إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. وبعد، أيها musulmi bayin Allah، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti al-Am Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala wannan shine darasi na nawa, malam? 29. Na'am, wannan shine darasi na 29. A satin da ya gabata mun yi karatu ne akan asma'ullahi was sifat, wanda shine kusan gidan tataburza da matsala tsakanin Ahlus sunna da kuma sabbaban fitan yan bid'a da kuma yaduwar bid'a a cikin al'umma. Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala, a yau babin da damu shiga babi ne da ke magana akan bayanin shirki wal inhiraf, shine albabu salis, shafi na 77 kenan. Malam abin da yayi mabudi da shi ya ce albabu thalith, babi na uku, fi bayani shirki. Babin zai yi bayani ne akan shirka wal inhiraf da kuma juyi da aka samu fi hayatil bashariyya, a rayuwar 'yan adam. Asali ɗan adam da an bar shi babu wani sauyi, musulmi zai zamo Ahlus sunna cikakke. Amma sai aka zo aka samu waɗanda suka zo suka shigar da abubuwa cikin addinai wanda za ku ji. Allah ya datar da mu. Malam ya ce walamha tarihiyya, da kuma ishara da malam yayi wanda ya ƙunshi tarihi, anil kufri, akan mafarin kafirci, wal ilhadi, da ƙetare iyakan Allah Maɗaukakin sarki, wa shirki, kuma za a yi magana akan shirka, wan nifaqi, babin zai magana akan munafurci da cin kafa, duka zai yi bayani akan wannan. Wa yatadammanu al-fusul taliya. Saboda haka wannan babi da malam zai shiga zai yi bayani akan fasululluka kaman haka masu zuwa. Fasali na farko, al-faslul awwal, zai yi magana akan fasalin awwal. Faslul awwal shine al-inhiraf fi hayatil bashariyya, canji da aka fara samu a rayuwar dan adam, wanda inda an bar mutane haka kawai za su kasance ne musulmai surfatan kuma Ahlus sunna, babu wani kai kawo a ciki. Ba za su zo su yi bautan kabari ba, ba za su nemi tawassuli a wajen wani ba. Da za ka ƙyale su, za su kasance in sun shiga matsala ba wanda za su dogara da shi sai Allah. In sun shiga damuwa ba wanda za su kira sai Allah. In sun rasa, Allah ne. In sun samu, Allah ne. Duk wanda suka gan shi a matsayin talaka, to ba kwaran, ba raraka, ba maula, haka za su zauna. To shine wannan, shine fasali na farko. Sai alfaslu sani, fasali na biyu, shine ashirku, shirka. Shirka gidan matsala kenan. Ta'arifuhu, zai bayani akan definition na shirka, wa anwa'uhu, karkasuwan shirka ta kasu gida nawa, zai bayani akai. Sannan zai bayani akan al-kufur, kafirci. Zamu ji kafirci wani iri, kafirci ya kasu gida nawa. Ta'arifuhu, zai yi bayani akan definition na kafirci, wa anwa'uhu, da kuma kakkasuwan kafirci. Al-faslur rabi zai bayani akan annifaqu, munafurci. Wannan ita ce matsalan wannan al'umman yanzu. Ta'arifuhu, definition ɗinta, wa anwa'uhu, da kuma bambance-bambancen munafurci kala nawa ne. Akwai munafurcin da idan mutum ya kutsa ciki, wallahi arne zai zamo. Shine al-faslul khamis, fasali na biyar, Zai bayani bayanu haqiqati kullum min al-jahiliya. Zai bayani akan haƙiƙanin wai menene jahiliya kan, wal fisqi, me fasikanci, wal dalali, me bata, war ridda, me ridda, wa aqsamuha, da kuma bambance bambancen su da kashe-kashen su, wa akamuha, da hukunce hukuncen su. Wannan shine karatun da malam ya zuba a cikin littafin. Shi yasa wato Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan, Allah ya masa rahama, ba dan ya rasu ba. Kuma yanzu alhamdulillah shine mufti al, shine shugaban masu ba da fatawa na Saudiya gaba ɗaya. Allah ya kara masa lafiya. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da ya zuba a cikin wannan littafi. Al-faslul awwal, fasali na farko, malam ya ce al-inhiraf fi hayatil bashariyya, canji da sauyi da aka fara samu a rayuwar dan adam. Asali da an bar al'umma, aka bar su haka kawai, ba wani gurɓatacce lalatacce da ya bayyana a cikin mutane mai ƙoƙarin gurɓata aƙidarsu, da inda za a bar ɗan adam babu wani wanda zai sauya shi, a bar shi haka kawai ya taso, da zai zamo musulmi ne ahlus sunna, zai rayu ne akan sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka khalaqa Allahu al-khalqa li ibadatihi, Allah madaukakin sarki ya halicci halittu ne li ibadatihi, domin su bauta masa. Duk abin da ka gani an ajiye a wannan duniyan, wallahi Allah madaukakin sarki ya ajiye ne domin su yi bautansa. Wannan abun abu ne wanda aka dan adam ya sarrafa shi wajen halittan abun, ko kuma asali abun halitta na Allah ne. Kamar misalin dutse, ba wani dan adam da ya isa ya halicci dutse, babu shi. Bishiya, ba wanda ya isa ya halicci bishiya, wannan Allah ne. Amma mota fa, ita wa yakhluqu ma la ta'lamun ne. Jirgi fa wani abu ne na Allah aka sarrafa shi sai aka yi wannan. Karfe da ake hada motoci da shi, ai ba kai kai karfen ba, waye karfen? Allah ne. Technology da data baka dama ka iya mene, ka iya sarrafa abin yadda ya kamata, waye baka technology? Allah ne. Allah ne yake da wannan. So saboda haka wayannan dukkanin su Allah madaukakin sarki ya halitta. Kuma sai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba wani abu da ka gani a nan duniyan, ko motan, ko jaki, ko alfadari, ko tururuwa, ko kaza, ko ma menene, kai ma mushriki ma da kansa, face sai suna tasbihi wa Allah. In ya ƙi da bakinsa, to inuwarsa za ta yi. To Allah kenan. Shine mushriki dai, mulhidi da ya ce babu Allah gaba ɗaya, to shi ya ƙi da gangan jikinsa, amma inuwarsa tana tsarkake Allah, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa an aka ce maka Allah Allah ne, shine. To duk abin da ka gani a nan duniya, Allah madaukakin sarki ya halicce su ne domin mene? Domin a bauta masa. Duk wani abin da ka ga mun same shi, riban kafa ne wannan abu. Ko me shi, riban kafa ne. Shi yasa dole dole ne malamai da sauran gama garin mutane su yi hattara, dan abin da Allah ya turo mu wannan duniyar mu yi shi mafi girma shine mene? Mu bauta wa Allah, mu wuce je samu aljanna. To abun bakin ciki shine ka sai da lahiranka domin neman duniya. Wallahi kai asara duniya da lahira, kuma ka shiga miliyan 300 ba ma uku ba. Wallahi Allah ya kyauta. Saboda haka khalaqallahu al-khalqa li ibadatihi, Allah ya halicci bayi ne domin su bauta masa. Saboda haka da ya halicce su dan bautansa, wa hayya alahum ma yu'inuhum alaiha, sai Allah ya ƙawata musu, ya shirya musu abin da zai taimake su akan wannan bautan. Me zai taimake su akan wannan bautan? Sai ya sanya musu min rizqihi, ya sanya arzikinsa. Allah ya sanya arziki ne a nan domin ku samu dama ku yi bautan Allah yadda ya kamata. Ba wai arzikin ya shagaltar da ku ku manta da lahira, ku sai da lahiran don neman duniya ba. Shi yasa babban asara shine ka tsallaka dan neman kuɗi ka sai da lahiranka, dan neman kuɗi ka tafi Asiya sai ka manta da Allah, ka tafi Europe ka daina bautan Allah, ka tare a can abin ka kai zabarka. Wai me kaje? Wai kaje neman halali. To kai asara. Kar ka kuskura lahiranka ka sai da ita domin neman duniya, kai asara. Dan ita wannan duniyan gaba ɗayan ta ba tabbas, ba wani abin da yake da tabbas a cikin ta. Mushiya ce, banza ce ita da kake kallanta. Shine ka tsaya kawai ka duƙufa Tsakaninka da Allah sai inda ƙarfinka ya karkare wajen bautan Allah. Duk abin da ka tashi za ka yi tsakaninka da Allah, ka yi da gaske. In addini ka riƙe, ka riƙe addinin da gaske. A ga gemun ka cif cif, wandonka a sama. Yawa, shine malam. Yawa, banda ƙarya, banda zalunci, banda cin amana. Yawa, ka zamo asalin na Allah, kar ka zamo muna Allah muna munafurci. Yawa, kaga ka raba kafa kenan, muzabzabi da baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah da ya sanya arziki a nan, da ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, Allah ya raba arzikin ne domin arzikin ya zama hanya wanda za mu yi bautan Allah lami lafiya, amma ba wai mu shagala da arzikin ba. Ina fata an gane. Shi yasa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ya gama fahimtar duniya. Da zaran an ce a taimakawa addinin Allah, duka kuɗin yake ewa, bai barin komi. Da na account din, da na ajiyan, da na komi tattarowa yake yi. Wata rana Umar ya ce na yi wani kuskure, na ce bari in buga gasa tare da wa? Tare da Abubakar. Manzo Allah cewa a taimakawa addini ce, sai na tafi na je na ebo rabin dukiya na na kawo gaba ɗaya. Ina jiran in ga yau ai zan kure shi. Yace Abubakar na jira, sai na ga gaba ɗaya dukiyan ya kwaso ya kawo. Yace daga yau babu mene. Yace gasa da Abubakar ya kare daga yau. Suna iya cire kuɗin su malam. Kai kana ga ka ba da naira 100,000 ko 200,000, ko kana ganin mutum ya ba da kyautar miliyan 10 wani abin riritawa ne a social media, yayi miliyan 10, ya aiki wa addini na miliyan 10. To ka irga ka ga kuɗin, kai converting ɗin kuɗin da Usman ya cire akan Bi'ir Ma'una da ya saya, ka gani to Nigerian money, ka ga nawa zai baka. Alal aqalli kuɗin yayi sama da miliyan 70 da wani abu. Kai idan ka cire miliyan 70 a cikin dukiyar ka, gani kake wani kayan gabar ne. Su ko so sake ya ba sa yin su cire. Alhaji shine. Amma kai ka ba da, an zo ana maganan kuɗi a taimaka wa addinin Allah, ka ciro 5,000 ka bayar, kana wani doro, kana ganin ku ne masu taimakon addinin Allah a naira 5,000 ɗinka. To mutumin da ya cire miliyan 70 da wani abu, ko so sake ya bai yi ba, ka haɗa kanka da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah Allah fi ashabi, ya ce ku yi hattara, ku yi hankali da sahabbai, ba ku san su ba. Shine ba ku san su ba, ba ku san su waye su ba. La tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa misla Uhudin dhahaban ma balaga nisfa ahadihim, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai kyauta da zinare misalin dutsen Uhud, a samu shi sahabi ya zo ya ba da gwangwami ɗaya ko rabin gwangwami kawai, to ya dama naka ya shanye. Saboda ƙarfin imaninsa, saboda aikinsa, idan ya tashi kai tsaye Allah yake nufata da abun, baya ma ya son ma ka gane cewa shi yayi. Tamam, mu a yanzu idan ka yi fa sai ka ga ba a zo aka yi godiya ba, ko baka ji labarin gari ya dan canja ba, sai ka fara tunanin anya saƙon ya isa kuwa. To amma su duk abin da suka bayar kawai sun bayar ne, shikenan. Saboda haka dole taimakon addinin Allah ana bayarwa ne tsakani da Allah, kuma aka bayar ba a tunanin wani abu. Allah ya sa mu dace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini ne ni kadai. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, kuma shine hikiman Allah madaukakin sarki na halittar mu gaba ɗaya. Shi yasa malaman tafsiri da suka tashi yin bayani ƙarƙashin wannan sura, ƙarƙashin wannan aya na wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, Imam al-Qurtubi da su Ibn Kasir suke cewa faɗin Allah madaukakin sarki wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ai wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci mutun da aljani ba, ban halicce su ba, wa bu'isat jami'ar rusul, kuma ban turo dukkanin annabawa ba, illa li ghayatin samiya, sai dai da wani manufa wanda yake mai girman gaske. Fa inna tadhkira wal mau'iza, yake cewa sai dai da wani manufa kai wanda yake mene mai girman gaske, hiya ibadati wahadi duna man siwaya. Allah ya ce wannan abin shine bauta na ni ɗayan ɗaya, inji Allah, ba tare da sanya ni da kowa ba. Shi yasa Allah ya ce ana agna shuraka ani shirki. Allah ya ce ni mawadaci ne daga mai shirka, masu shirkan da suke yin shirka. Duk wanda ya shirka wa Allah da wani abu, to Allah zai bar masa aikin sa. Sai ya ce ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce bana buƙatan wani abu daga gare su na arziki, wa ma uridu an yut'imun, kuma bana buƙatan ni su ce za su ciyar da ni.
Ko zakka da kake bayarwa, ba tattara kake ka mika wa Allah ba, wa kake bayarwa? Wa dan uwanka, makwabcinka ko wani na kusa da kai. Amma sai Allah ya tattara sai ya baka lada. Saboda haka sai ya ce, ai ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni fa ana ar-razzaqul mu'ti. Allah ya ce bana bukatan komi a wajen su, ni ne mai azurtawa kuma ni ne mai bayarwa. Shi yasa idan mutum tauhidin sa ya zaunu da kyau, to a wajen Allah kadai yake nema, baya makalewa da kwaram, ba za ka same shi yana maula ba, zai dogara ga Allah ne. Dan kuwa Allah da ya ba ma wanda zaka je ƙofar gidansa, kai ma bai manta da kai ba. To ka nema a wajensa, kar ka walakanta kanka. An gane wannan? Sai ce fa huwa subhanahu ghairu muhtajin ila al-khalq. Allah shi subhanahu ya tsarkaka, baya bukatan wani wato ainihin wata buƙata daga wajen bayi. Ko sallan da kake yi, Allah ba karuwa yake da shi ba, a lada zai baka idan kayi. Bal humul fuqara ilai, ya ce ai su ne waɗanda suke da wato ainihin bukatuwa zuwa ga Allah fi jami'i ahwalihim, a dukkanin juyayinsu. Fa huwa khaliquhum wa raziquhum wal gina anhum, shine yake azurta su kuma shine wanda yake ba su abubuwan da suke nema na arziki, kuma shi ya halice su. Sai ya ce inna Allaha huwar razzaqu, lalle Allah fa shine mai azurtawa, dan haka ka nema a wajensa. Zul quwwatil matin, ai inna Allaha wahdahu huwar razzaqu li khalqihi, Allah shi kadansa shi yake azurta bayinsa. Almutakafilu bi aqawatihim, shine wanda yake ɗaukan nauyin ba su ƙarfi kowane iri. Zul quwwa, ma'abucin ƙarfi, almatin, wanda ba a iya rinjayensa ko a fi ƙarfinsa. Sai suka ce ai almatinu ai la yaqharu wala yaghla wala yughalab alai, wanda ba wanda ya isa ya rinjaye shi kuma babu wanda ya isa ya fi ƙarfinsa. Saboda haka Allah na sama da kowa, Allah kuma ya fi ƙarfin kowa. To saboda haka kaga kenan ashe wannan shine gaya fa na halittar mu. Saboda haka kar ka sake wajen bautan mata da wajen bautan mota da bautan abun hawa, ka sake da wajen neman kuɗi. An yi magana ka ce ai neman halal muke yi, amma baka sallah akan lokaci, amma baka yin abubuwan da ya kamata ka yi wajen ƙawata gidanka da gina babban gida da son auro mata a sa su a ciki da son gidan sai ya zama na kyalli, sai ka je ka sai da lahiranka. Ka je kana sata a ofis kana cewa albarkan ofis ne. Ka je kana zalunci da sunan cewa mene ci gaba ne a cikin rayuwarka. To dole mu yi hattara da wannan wajen hanyar neman mu, mu yi hattara matuƙa sosai, kai taka tsantsan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka malam ya ce wan nafsu bi fitriyatiha, saboda haka da a bar rai bi fitratiha, a asalin halittanta, iza turikat, da a barta, kadat muqirratan lillahi bil ilahiyya, wallahi za ta tabbatar da samuwan Allah a matsayin sa na ɗayan ɗaya, muhibbatan lillah, kuma da ta so Allah, ta'buduhu la tushriku bihi shay'a, da ta bauta wa Allah ba za ta masa shirka da komi ba, walakin yufsiduha wa yanharifu an zalika, sai dai an bata ta, an juya ta. Muƙin magana akan bid'a ba. Dan mahaifiyarka yar bid'a ce ta kwankwada, ba za a fasa ce bid'a haramun ba ne. Dan kana da friend ɗinka dan bid'a ne, to kaga ba za a fasa yin raddi wa bid'a ba, ba za a fasa raddi wa Tijjaniya ba, ba za a fasa raddi wa Qadiriyya ba, ba za a fasa raddi wa Shi'a ba, ba za a fasa raddi wa ƴan Kalakato, ƴan da'awan Qur'ani zalla ba, ƴan da'awan shedani zalla, ba za a fasa musu raddi ba. Kowa sai an masa raddi in ya mene, in ya saba akan hanya. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka shi yasa a musulunci ba wani maganar compromise a ciki. Saboda haka asali da a bar mutane a ce wai kowa a bashi ya je yi mene, interpret. Saboda haka kafin a zauna a yi wa'azi ko kafin a yi huɗu ba, za mu kira ku sai mu zo mu zauna, ya za a yi ka kaucewa taɓa ƙungiya da ƙungiyanci, shi kuma ya za a iya kaucewa taɓa ɗariƙa da ɗariƙanci, wannan ya za a iya taɓa ya kaucewa taɓa Shi'a da Shi'anci. Ya zama munafurci, ba addini ba ne, ya zama munafurci. Saboda haka mu ba za mu yi interpret ba, ba kuma za mu yi interpret ba insha Allah. Musulunci dai musulunci ne. Da duk abin da ka kama da ba musulunci ba, sunan ka batacce. Duk abin da ka kama wanda ba sunna ba, sunan ka batacce. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa shirku tari'un, saboda haka shi shirka bijirowa yayi, wa dakhilun, kuma bako ne shiga yi, wa dakhilun alaiha, bako ne shiga cikin mutun yayi. Amma asalin halittar da Allah ya maka, asalin ka kai musulmi ne, asalin ka kai huwa sammakumul muslimin ne. Qala ta'ala, Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Allah ya ce ka tsaida fiskanka, ka daidaita wato ainihin akan wannan addini, hanifan, wanda yake madaidaici. Akwai batu da Malaman tafsiri suka yi ƙarƙashin wannan aya. Babu laifi ina ga mu karanta maganar da Imam Al-Qurtubi yayi a ƙarƙashin wannan aya. Yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki, faqim wajhaka lid-dini hanifa, ya ce ai faqim ayyuhar rasul, ana nufi ne ka daidaita kai wannan annabi, anta wa manittaba'aka, da kai da wa'anda suka bi ka, kai da wa'anda suka bi ka, ana buƙatan ku daidaita akan wannan addini. Waje haka ka sai da fuskanka, wastabir ala din, ka kuma ci gaba da wato ainihin tafiya akan wannan addini, alladhi shara'ahu Allahu laka, wanda Allah ya shar'anta a gare ka. Na'am, ya ne malam? Wa huwa al-islamu, shine musulunci. Fatara Allahu an-nasa alaiha, Allah madaukakin sarki akai ya halicci mutane. Fa baqa'ukum alaihi, saboda haka zaunuwanku da kasantuwanku akan musulunci, wa tamassukukum bihi, da kuma rukonku da shi, tamassukum bi fitratillah, ruko ne akan halittan da Allah ya muku, min al-imani, na imani da shi, billahi wahdahu, a matsayinsa na shi Allah ɗayan ɗaya wanda ba hada shi da wani. La tabdila li khalqillah, kada ku canja halittan Allah, wa dinihi, da addininsa. Saboda haka fa huwa tariqul mustaqim, saboda haka musulunci shine addini dai wanda yake daidaitacce, miƙaƙƙe, almusal ila ridallah, wanda ake isa da shi da samun yardan Allah, rabba, wato ainihin rabbul alamin, wanda wannan ubangijin shine ubangijin talikai, wa jannatahu, kuma ƙarƙashin wannan ake samun aljannan Allah. Walakin aksaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa sanin wannan. Saboda haka kenan ashe faɗin Allah madaukakin sarki da ya faɗa a nan wajen, fa aqimu wajhaka lid-dini hanifa, ka tsaida fuskanka akan addini tsayayye, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, shine halittar da Allah ya halicci mutane akai. La tabdila li khalqillah, kada ka canza halittan Allah. Lalle halittan da Allah ya mana shine mu zama musulmai. Shi yasa Allah bai taba kiran mu da wani suna ba facin musulmai iyaka. Amma me yasa muka zamo muka ce mu musulmai ne Ahlus sunna? Saboda manzon Allah ne ya kira mu da suna Ahlus sunna, ba wasu ba. Manzon Allah ne ya ce mana, man ya ishi minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da yawa a cikin ku. Sai ce lokacin da sabanin ya zo, sai ya ce fa alaikum bi sunnati, za ku tarar da ɗariƙa sufiya, za ku tarar da Ƙadiriya, za ku tarar da antawiya, za ku tarar da naƙashibandiya, za ku tarar da shi'a, za ku tarar da ƴan ƙur'ani shaiɗaniya, za ku tarar da ƴan ƙalaƙato, za ku tarar da ƴan metatsina, za ku tarar da mutane daban-daban za ku gansu. To duk wanda kuka gani, ku sunan ku kuma kowa kowa a cikin su zai raye cewa shi musulmi ne, kowa zai ce shi musulmi ne. To a lokacin da aka samu wannan gargaran, kowa ya bayyana sai ya ce shi musulmi ne. To ina mafita? Wannan ya bayyana shi musulmi ne amma sufi. Wannan kuma ya ce mene? Ya ce shi musulmi ne shi'i. Wannan ya ce shi musulmi ne kaza. Duka waɗannan sunayen annabi ya faɗe su a bakinsa? A'a. Amma sai muka ce mu musulmai ne. A lokacin da waɗannan suka bayyana, ga abin da annabi ya ce mana. Sai ce fa alaikum bi sunnati. Kaji inda Ahlus sunna suka fito kenan. Ya ce fa alaikum bi shi'ati ba, fa alaikum bi tariqati bai faɗa ba. Yawa, bai ce fa alaikum bi izalati ba. Yawa, saboda haka sai ce fa alaikum bi sunnati. To Ahlus sunna kenan. Ita kuma sunna ba ƙungiya ba ne. Shi yasa yakfina an takuna min Ahlus sunna. Karka damu da dole sai mun san ka, karka damu da dole sai malaman Dutsen Tanshi sun san ka. Kana karantar da sunna a Kaduna, kana karantar da sunna a Zamfara, kana karantar da sunna a Kano, kana karantar da sunna a Ghana, kana karantar da sunna a Togo, kana karantar da sunna a Niger, kana Asiya, kana Europe, kana ina ne, duk inda kake muna nan damdam muke. Idan ka taba mu, in ka taba Ahlus sunnan Asiya, ka taba Dutsen Tanshi. In ka taba Ahlus sunna a Kano, ka taba Dutsen Tanshi. In ka taba su a Maiduguri, ka taba Dutsen Tanshi. Saboda haka Ahlus sunna ba ruwansu da sai sun san ka, kuma da su tsaya maka ne tsayuwar daka iya sai inda ƙarfin su ya kare. To wayannan su ne Ahlus sunna.
Shi yasa da na Zaria da na Bauchi duk ɗaya ne, da na Zamfara da na Abuja duk ɗaya ne, da na Sokoto da na Kaduna duk ɗaya ne, da na kuma Ghana da na nan Bauchi da na Ghana duk ɗaya ne. Shi yasa da Anas Taufik da Dutsen Tanshi duk ɗaya ne. In ka taba, kana taba, kana taba ɗaya, to kalbuniyani ne ya shiddu ba'dahu ba'da. Sashin mu haka yake ƙarfafa sashi. Amma idan aka samu matsala, kana ce kai ɗin ƙungiya ne, to sai a ce ina membership ɗinka yake. Mu kuma a sunna bamu da membership. Iyaka kawai riƙe sunna, mu ga wandonka a sama, gemunka ya tsaya, masha Allah, kana da gaskiya, baka cin amana, baka raraka, baka maula, baka kwaram, to shikenan, Ahlus sunna dai kace. Sunanka Ahlus sunna, sunanka Ahlus sunna. Ina fatan kun gane. To sunanka Ahlus sunna cikakke. Manzon Allah wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. Manzon Allah ce duk wani abun aihuwa da ka gani ana aihuwansa ne akan musulunci. Fa abawahu, sai a samu matsala, iyayensa biyu, mamansa da babansa, yuhawwidanihi, sai su mai da shi kan addinin Yahudanci, aw yunassiranihi, ko su mai da shi kan addinin Nasaranci, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi addinin mene, masu bautan wuta, shine addinin Majusawa. Saboda haka kenan da wannan za mu gane Sheikh Saleh bin Fawzan Fawzan ya ce fal aslu fi bani Adam, asali akan dan adam, asali akan dan adam shine at-tauhid, shine kadaita Allah. Shi yasa da wannan ne yasa bari yi wani gyara ma wani malamin kimiyya. Naga abin nan din sa kita'ansa na link yana yawo, yana magana akan halittan cells wanda Allah madaukakin sarki yayi. Ya kawo aya, Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin sama da ƙasa ya halicce su ne da farko wahiya dukhanun, faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina. Sai yake kafa wani dalili, ya ce asalin sama da ƙasa akwai cell da Allah madaukakin sarki ya halitta da shi. Yace inda zaka bibi ilimin kimiyya a matsayinka na scientist, ya kamata ne ka zamo cikakken wanda ya fi kowa sanin Allah, saboda Allah ya yi bayani akan wannan cewa ya halicci sama da ƙasa, asalinsu menene? Hayaki ne. Yace wannan ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan. Eh, tabbas ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan, kuma Allah ya ishara akan wannan. Sai ya kafa wani shubuha, shubuhan nake so in warware. Na sai ya kafa wani shubuha, to shubuhan nake so in warware. Shubuhan da ya kafa ya ce Allah ya halicci sama da ƙasa, asalin halittan cell da aka yi sun fito ne daga hayaki. Eh, wannan haka ne. Allah na da iko, kuma ba wanda ya isa a cikin ikon Allah ya mayar masa da irin ikonsa. In Allah ya hukunci, la mu'aqqiba li hukumihi. An gane? Kuma Allah cikin hikimansa ya halicci sama da ƙasa a cikin mene? Kwana 6. Ba wai dan ba zai iya halittarsa a kwana ɗaya ba. In ya so zai ce kun fayakun. Shi yasa da ya gama halittar sai ya ce wa ma massana min lughub, ai wa ma massana min ta'abin, ba mu samu wahala ba da muka yi. An gane? To inda shubhansa yake, sai ya ce to Allah ya halicci hayaki, da hayaki Allah ya halicci halittar sama da ƙasa. Eh, da hayaki, idan ilimi ya tabbatar da wannan, ba ma inkari akan ilimi. To amma inda shubhansa sai ya ce to kafin Allah ya halicci sama da ƙasan, shi Allah a ina yake? To anan malam ka samu matsala, anan ka samu matsala. Shi Allah madaukakin sarki ba a tambayansa, la yusalu amma yuf'alu wa hum. Allah baka isa ka tambaye shi ka ce to kai lokacin Allah, lokacin da kai kaza da kaza, kai ina kake? Baka isa ba. Allah ba masa haka. Shine ina ba ta an gane. Saboda haka Allah kafin ya halicci sama da ƙasa ina yake? Shine ya bar wa kansa sanin ina yake, kuma bai ga daman ya sanar da mu ba. Duk hankalinka sai ya ce ka yi tunani da kwakwalwanka. Waye ce maka a addinin Musulunci ko mina yake tunani da shi? A'a, akwai bayan tunani akwai imani. Ka ɗauki jirgin Annabi Nuhu. Allah maɗaukakin sarki akan jirgin Annabi Nuhu ya ce in aka tashi hankik ɗinta me yake cewa? Bismillahi majareha wa mursaha. Jirgi ne, amma hankin ɗinta bismillahi ne, burkinta bismillah, tsayuwanta bismillah. Kai ka taba ganin jirgin da take aiki haka? Amma imani ne, mun yi imani da wannan ko mun yadda ko baka gane ba. Saboda haka Ya kamata ka sani, scientist, kai scientist, duk kwakwalwanka, duk iliminka, Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation. Wallahi duk yanda ka kai ka gane yaya Allah yake kafin yayi sama da ƙasa, wallahi ba za ka gane ba. Malam, ku dan saita mana abin da ku gyara shi, karan yayi yawa. Ina fata an gane. Duk yadda ka kai da iliminka ka fahimci yaya Allah yake kafin halittar sama da ƙasa, ba za ka taɓa ganewa ba. Saboda mene? Saboda Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation, baka isa ka tsallaka ba. Ina fata an gane. Shi yasa na faɗa a nan alal kasratil kasira, ga abin da ya mene ya sha makantar da kwakwalan wa Turawa har a yau a binciken su. Shekaran 2009 akwai wani bincike da suka yi na duwatsun da suke taruwa a sama, wanda aka je aka bincika, wanda wayannan duwatsun, dutse ɗaya idan ya faɗo duniyan da muke rayuwa ciki, zai iya ba wa wannan duniyan matsala. Bincike suka yi, amma dutsen a duk ƙarshen wata abin da suke dubawa, dutsen yana taruwa a sama, yana taruwa a sama. Kusan duwatsu 5,000 ne suke taruwa a wata guda. Har yau ba su gane ta ina dutsen yake zuwa ba, kuma yaya za a yi da dutsen idan ya shigo nan duniyan ba. Allah kenan, malam. To amma mu Allah ya mana ishara akan qaumul Lut da ya sauko musu da ruwan duwatsu, ya ce waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandu, sai ya ce musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min zalimina. Allah ya ce ya samar da su a sama, suna nan a wajensa, wayannan duwatsun da aka musu ruwan wutan da shi. Sai ya ce wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Allah ya ce ba su yi nesa da azzalumai ba. Kenan wasu malaman tafsiri suka ce ko yau aka dawo da liwati, wayannan dutsen za su iya dawowa. To waye sani ko dawo da liwati da aka yi ne dutsen suke taruwa? Waye sani? Kai ka isa ka tara abin da Allah ya nufa? To Allah ya sanya wa kwakwalwanka limitation. Kai scientist, duk iliminka baka isa ba. Allah ya sanya wa kwakwalwanka iyaka. Ka tsaya daga inda Allah ya ajiye ka. Allah cikin ikonsa da hikimarsa, kun yi bincike kun gano, yayi ishara a cikin Alkur'ani akan cewa lalle asalin sama daga menene? Daga hayaki. Daga baya kun yi bincike kun samo sinadarinta daga hayaki ne. Shikenan, wa ma utitum min ilmi illa ilimi dan kadan kuka sani. To ku tsaya ilimin ku, ku ci gaba da tunani, ku ci gaba da tunani, ku ci gaba da bincike. Shekaru 500 ba ku san wannan ba, yanzu kuka sani. To ku bari nan da shekara 500 hala in duniyan tana nan, wasu za su gano wani abu. Amma ka ce wai ina Allah yake, wannan ba hurumin ka ba ne. Ƙarya kake yi. Kayi kaɗan ka gane inda Allah yake. Kayi kaɗan. Kafin halittar sama da ƙasa ya Allah yake baka sani ba, kuma ba za ka sani ba, kuma kar ka damu da sai ka sani. Ina fatan ka gane. Amma dole ka yi imani da shi. Imani da shi wajibi ne. Su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib. Dole ne kai imani da wannan. In kuma baka yi imani da shi ba, za ka mutu kafiri. Shine saboda haka mu yi hattara. Kun ga maganar mu na wancan satin akan cewa asalin abin da ya kawo matsala wa musulmai akan asma'ullahi wa sifat ne. Kaga shi yanzu yana bincike ina Allah yake ne, wannan zai kai shi zuwa ga kafirci. To kai hattara, kai hattara. Shine asalin batan batattu, shine sanadin batan masu aqidan asha'ira, shine sanadin batan masu aqidan mu'tazila, su ne sanadin batan yan jahaniya, yan qadariyya, yan jabariya, duk sanadin batan su kenan. Akan mene? Yaya Allah yake? Shi kuma ya sanya maka kwakwalwanka iyaka, ba za ka taba ganewa ba. Saboda haka ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Ina fata an gane. Malami Alari ya gama karatu, ya ce waya kifa inda amrihi, yawa, wa nahaihi. Yawa, ka tsaya inda aka umurce ka da inda aka hane ka. To sai wa ya tuba ila Allah, sai ka tuba zuwa ga Allah, shikenan ka huta. Duk abin da baka gane ba, kar ka damu da kai tafsirin sa. Allah bai kallafa maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa, ka samu saukin kai wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka a wannan kenan. Ina fatan wannan saƙon ya kai ma wannan dan scientist din mutumin Kano. Ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kyautata aqidanka, kuma ka dinga tuntuɓar malaman sunna domin yin gabatar da wani karatu idan da ka yi yana da alaka da sanin Allah. Saboda akwai abubuwan da suke da alaka da daqa'iqul umur na aqida wanda ba za ka san su ba ko kana Ahlus sunna, sai ka yi karatu mai zurfi tukunna sosai. To ka tsaya iya ilimin ka kawai. Allah ya datar da mu. Waddinu alhaqu huwa alislam. Addini na gaskiya shine musulunci. Wa kana alaihi Adam wa man jaa ba'dahu. Shine addinin da Annabi Adam yake kai tare da wa? Tare da wanda suka biyo bayansa. Min zurriyatihi, daga cikin zuriyansa, qurunan tawila, tun daga karni wanda yake mai tsayin gaske.
Wa ke iya tuna Turawa bincikensu da suka yi, duniyan nan shekara biliyan nawa ta yi wai? Shekara biliyan nawa suka yi, ba na manta ba, kamar suna ce ko shekara biliyan 2 ne da miliyan 500 da wani abu ne, ba na manta lissafin ba. Saboda da sun batta a biliyan 1 da wani abu, ina tsammani, in ba na manta research din ba da yake na dan jima da karantawa. Amma dai a binciken da suka yi na farko sun tabbatar da cewa biliyan 1 da wani abu. Daga baya sai aka zo aka samu wani tsohon kashi wanda ya girmi wannan lissafin nasu a cikin ƙasa. Sosai malam, wani kashi aka samu a cikin ƙasa a yankin wajen Asiya ɗin nan, wajen mutanen Turkmenistan ɗin da sauransu. Sai aka yi bincike akan kashin, aka samu ai ya girmi wannan lissafin nasu, shine suka ƙara wa duniya. Saboda haka duniyar nan kawai ka bari, Allah kaɗai ya san shekara da wata. Wannan kenan. To a baya kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance ne al'umma ne guda ɗaya. Dukkaninmu musulmi ne, dukkaninmu musulmi ne da akan addinin annabin da ya zo ya yi kira akai muke tafiya. Fa ba asallahu nabiyina, sai mutane suka zo suka farraka. Fa ba asallahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa, mubashirina, suka zo suna bushara da gidan aljanna, wa munzirina, suna mene? Suna gargaɗi da wuta. Wannan shine abin da ya faru. Kuma farkon abin da ya fara faruwa, wa awwalu ma hadasa ashirku, farkon abin da ya fara faruwa a wannan duniya shine ashirku, shirka, walin hirafu anil aqidati sahiha, da juyi akan aqida na ƙwarai ingantacce, wanda shi muka rasa a yau. Yau an samu malamai sun koma aikin su shine mene? Sun daina karantar da aqida, sun koma mene? Sun koma kare shugabanni da abin da suke kai. Wallahi, wallahi, malaman Najeriya, ku ji tsoron Allah. Da wannan ya saka a daidai wannan gaban nake so akwai nasiha, ba radi za mu yi ba, za mu yi nasiha ne. Nasiha zuwa ga shugaba dattijo. Wato kai, Allah ya kyauta mala. Kai shugaba dattijo na Jos, nasiha za mu ma, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da suka faru a ƙasan nan da wanda suke faruwa, akwai matsaloli da ya kamata kai magana a kansu masu muhimmanci, tun da gwamnatin APC tana jin shawarinka. Amma kar ka ɗauka wa kanka ba su kariya ta kowane fuska. Ka yi kuskure biyu kenan, wanda duniya ta tabbatar da wannan kuskuren, wasu suna ɗauka a matsayin ganganci ne, ba kuskure ba. Amma babu laifi, tunda duk wani ɗan adam mai kuskure ne, babu laifi ka masa uzuri a matsayin ya gyara kuskurensa. Kuma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. A wannan gaban, 'yan Najeriya akwai abin da suke da buƙata, shugaba dattijo na Jos, wanda ka sa baki a ciki, gwamnatin ku wanda kuka kawo ta Muslim Muslim tana ƙoƙarin ƙaƙaba mana tax. Shi ya kamata ka yi magana, ka yi bincike akan tax ɗin nan, wai ina makomarta ga al'umman Najeriya, talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan aikin shine aikin da za ka yi sai a sa maka albarka. Amma ba abin da duniya ta tabbatar da shaidan abin ya faru, ka fito kana addressing ɗinsa bi tariqin gairi mubashir ba. Ka yi kuskure na farko, kuskure na farko akan maganan jama'an jihar Kebbi, lokacin da aka tuka ka a jirgi aka kai ka can, ka je ka dawo, ka ce kai baka ga rashin tsaro a can ba. A jirgi ka je ka dawo a jirgi, a lokacin da mutane suna barin ƙauyukansu suna guduwa, ba sa iya noma, an hana su zaman lafiya, ana ɗaukan mutum kamar rago sai an je an fanshe shi. Amma a lokacin kace baka ga rashin tsaro a can ba. Mun yi magana, amma nasiha wata 4 kenan baya. Da ya kamata daga nan ka ja layi, ka fahimci mutanen nan akwai matsala. To amma yaya abin da duniya ta tabbatar, BBC ta yada, ATP ta yada, mutanen Ajabo suka gani a garinsu abin ya faɗi. Gwamnatin Najeriya ta shaida ta haɗa kai ne da gwamnatin Amerika aka yi hari. Gwamnatin Amerika ta fitar da bayanai tabbatattu akan cewa sojojinta da suke kan ruwa a Spain su suka yi harbo missile zuwa Najeriya don faɗa da 'yan ta'adda, kuma ka fito fili duniya tana kallon wannan, ka ƙaryata wannan abin. Haba mala, haba mala, haba mala, haba mala. Misalin ka fa, misalin ka dattijo, Misalin ka, dattijo, misalin ka kamar misalin ashe ajiya ne da kake isar da wannan saƙon. Mutane duniya suna gani, kai ka faɗa, an yaɗa, kuma ka tabbatar da ka faɗa. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce wannan abun ƙarya ne, baka faɗa ba, kuma kai ka san kai. Misalin ka akan abin da ka ƙaryata shi kamar misalin saƙon da jiya ka isar ne akan abin bai faru ba, wanda duniya ta ganka a masallacin, akwai wasu a gabanka da 'yan midiyan da suka ɗauke ka, kowa ya gani kuma kowa ya ji. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce a jiya ba a yi abin ba, ƙarya ne. Kai za ka yadda? Kuma shin wanda ya zo ya faɗa maka wannan abu, za ka ɗauke shi mai lafiyayyen hankali? To kamar misalin abin da ya faru kenan a Sokoto, a jihar Sokoto, a wannan a yankin Tambuwal, aka yi hira da ɗan majalisan su immediately bayan faruwan abin bai jima ba. Yace yana wajen gari ya dawo daga baya, ya samu zuwa wajen, an yi hira da shi fa, BBC ta yada, DCL ta yada, amma duk wannan a wajen ka ƙarya ne. To me gaskiya kenan? Me gaskiya? Wannan labarin naka labari ne tabbatacce, abu ne wanda yake ya faru da gaske, abu ne wanda ya faru, kuma gwamnatin Amerika ta fitar da labari ƙwarai da gaske. Sojojin Amerika su da kansu, ƙarƙashin jagorancin a tawagarsu da ake kiranta da suna USS Paul, wanda suke kan ruwan Rota, su ne waɗanda suka a Spain kenan, daga Spain aka harbo ta, ba daga Amerika ba. Su suka harbo missile ɗin nan, tun daga can suka harbo ta. Amma kana inkari akan an tsallake ƙasashe 10, ƙasashe 10 nan, akan cewa wai ba su, wai da ba su tsayar da wannan missile ɗin ba, missile ɗin America. Ka san sunan missile ɗin? Ka san sunansa? American za ta yi hari a Afirka ne akwai ƙasar da za ta iya tarewa? In sun san kuna da kayan aikin da za ku iya tarewa, za su taka, za su mai da ku bayi? Za su raina muku wayo? Daga ina kuke sayo makaman yaƙin ku na kare ƙasashen ku? Kuma sai su ba ku abin da sun harbo za ku tare ku. Malam, dan girman Allah da tijo, dan girman Allah, ka dinga yin magana wanda duk wanda ya ji zai tabbatar lafiyanka kalau. Dan girman Allah. Yawa. Shine wannan abin da ya faru ba ƙarya ba ne, labari ne, ka je ka yi bincike ka ji. Al Jazeera sun yada. Ita wayannan sojoji da suke kan ruwan Rota da ake kiransu da suna USS Paul, su suka ce an harbo rocket missile mai suna Tomahawk missile. Wannan Tomahawk missile din da kake ji, wanda wannan Tomahawk missile yana tafiya, alal akalli yana yin tafiyan kilomita 2500 a cikin awa ɗaya. Kilomita kai 900, kilomita 900, tafiyan kilomita 900 yake a cikin awa ɗaya. A cikin awa ɗaya. Wanda kuma idan kai kimanta daga Najeriya zuwa can kan ruwan da aka ebo, aka harbo wannan missile din daga Najeriya, daga can Rota, kan ruwan Rota, tafiya ce ta tsawon kilomita 2500 daga can zuwa Najeriya. Shi kuma missile Tomahawk missile yana yin tafiyan awa, a awa ɗaya yana yin tafiyan kilomita 900. Sai ka iba ka gani a awa nawa zai isa Najeriya? A awa nawa? A awa 2 da rabi. Kaji? Wannan da suka harbo shi, wannan missile ɗin da suka harbo shi, a kaf Afirka ban yi tsammanin akwai wata ƙasa da take ɗauke da kayan yaƙi wanda zai iya tsara wannan missile ɗin ba. Sai da ta tsallake ƙasashe 11 ta shigo Najeriya. Ka irga ka gani. Ta tsallake ƙasar Morocco, ka ji ɗaya? Ta tsallake Murtaniya, ta tsallake Senegal, ta tsallake Gambia, ta tsallake Guinea Bissau, ta tsallake Sierra Leone, ta tsallake Liberia, ta tsallake Ivory Coast, ta tsallake Ghana, ta tsallake Togo, ta tsallake Benin Republic, Cotonou. Ka ji 11? Daga nan sai Najeriya. Ka nemi masana su zauna tare da kai su ma bayani tukunna. Ƙasashe 11 ta tsallaka Ba wata ƙasa ma da ta san wani abu ya gifta ta kan ƙasanta tukunna. Ina kuke da technology da za ku fahimta? Ina kuke da technology da za ku iya fahimta tukunna? Ina kuke da shi? Abinda a cikin awa 2 ya wuce, ya riga ya tafi abinsa. Abinda duniya ta gani, an gwada inda ya fashe, mutanen jihar nan sun gani, sun je sun yi bidiyo a wajen, yan TikTok sun ɗauka, masu comedy sun yi, masu ganin cewa bala'i ya shigo, hankali ya tashi, sun yi bayani. Duk wannan ƙarya ne a wajenka. To me gaskiya? Me gaskiya dan Allah da tijo, me gaskiya kenan? Wannan shine aikin malami akan mimbarinsa? Allah ya sawaki. Saboda haka Allah ya keɓo bayi. Wannan kenan. Saboda haka wannan makami da kake kallo, akwai tsari wayanda su masu ƙungiyoyi da suke haɗa ƙasashen da suka mallaki wannan irin wayannan makaman missile ko kuma makamai irin na nuclear da sauransu. Akwai wani tsari da suke da shi mai suna Intercontinental Ballistic Missile. Wannan tsarin da kake kallo tsari ne wasu ƙasashe ƙididdigaggu ne suke da shi. Bai wuce Rasha, China da su Korea ta Kudu ne ko ta Arewa ne ake kiranta Korea, South Korea. Yawa, to sai kuma ko North ne? A wannan na Kim Jong ɗin nan da sauransu. North Korea da kuma sai kuma kasan Turkiya wanda suke ganin cewa suna da mene? Wato ainihin suna da irin wannan. To wannan tsarin ya kamata ne da a matsayinka na malami kuma jagora, shugaba wanda kake jagoran wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi, kuma kake ganin za a ji maganarka tunda ita kanta gwamnatin Najeriya ta tabbatar da wannan abin ya faru. To me ya kamata kai shawari ya kamata ka bayar? Da abin da ya kamata ka ba da shawari shine, matsalar mu yanzu a Najeriya, ba daidai ba ne gwamnatin Najeriya ta nemi haɗin kai da America dan kau da ta'addanci a Najeriya. Mu ba mu san akwai wata ƙungiya mai suna ISIS ba a Najeriya, ba mu san da ita ba. Amma an yi magana akwai Lakurawa, an yi magana akwai 'yan ta'adda da sauransu, an yi magana akwai 'yan mai 'yan Boko Haram. Da ya kamata wannan missile ya wuce kai tsaye ne ya shige Sambisa, sai mu tabbatar da ta'addanci ake so a yaƙa. Kuma su waɗanda suke murna, Kiristocin Najeriya wasu daga cikinsu, wallahi kuna ban mamaki, ba a dariya wa motan gawa. Ya kamata ku sani ita America tana da manufofinta na rusa kowane irin ƙasa. Idan kana neman samfuri, tambayi Sudan, ka tambayi Libya, tambayi Rwanda, yaya abin ya kasance, irin abubuwan da suka faru. Abin da ake so a haifar da damuwa a ƙasan a tsakaninku, a haɗa mu rigima, rikici ta ɓalle, a ji daɗin sace albarkatun ƙasan da jefa mu cikin talauci. Sai aka jefo don a haɗa rigima a ranar daren Kirsimeti. Ka ji setup na farko? Abu na biyu kuma, da aka tashi jefo abun, sai aka jefa a garin da ma babu rigiman a cikinsa. Garin da babu rigiman a cikinsa, kuma kusa da asibiti. A kuma ina? Dab da ina? A garin aka aje mene? Nnamdi Kanu. Ka dubi irin wayannan abubuwan. To abin da muke faɗa shine, idan da shi shugaba yana so isar da wani sako ne, wanda yana so ya isar da saƙon cewa yana zargin abun ba daga can ya zo ba, haɗin bakin wasu kafurai ne, amma yana tsoron fitar da magana, to bayanin ka na buƙatan tafsiri. Irin wannan maganan da yake haɗe da tsaro ba a yin sa a dukunkule, a fayyace ake yin shi. Tun da ka yadda za ka yi magana akan tsaro, to dole ka sayar da rayuwarka kamar yadda Murtala Asada ya sayar domin rayuwar al'umma. Ina fata an gane shine. Amma in ba haka ba, to sai dai ka zauna ka ci gaba da cin abin da zaka ci kawai, ana baka kana karɓa kana shigewa kai ma. Wannan kenan. So saboda haka shawarin da ya kamata da shugaba, tunda suna cin maganan ka, dattijo, abin da ya kamata ka faɗa wa wayannan wayanda kake ƙoƙarin su dawo 2027, mu kuma abin da muke faɗa shine kowa ya mallaki ƙuri'arsa a hannu. Allah ya kai mu. Yawa, ba kuna ta wasa da rayukanmu ba? Allah kai mu. Shine. Yawa, abin da ya kamata shine ka gaya musu Venezuela an yi yunkurin shiga cikin ta, America ta yi yunkurin shiga. Wani irin yarjejeniya ta hada? Ta haɗa yarjejeniya ne da Rasha da China.
Akan tana mene? Tana neman agaji. Saboda haka wannan abun yayi tackling ɗin wa ya hana America ta jefi cikin ƙasarsu. Yawa, ga Nijar nan, banda ma Nijar da ce juyin mulki akai. To wannan abun ya kamata ka ɗauka. Kuma ya aka yi kwakwalwanku ya toshe lokacin da ake so ECOWAS ta haɗu tana ƙoƙarin ta yaƙi wa? Ta yaƙi Nijar. Wai yaya aka yi aka dakatar da ECOWAS akan maganar yaƙan Nijar? Malamai ne suka haɗu gabar da yamma, kudu da arewa, ko ba haka ba? Da Kiristoci da Musulmai duka aka je aka ce ba a yadda ba. Wai me ya hana shugaba yanzu ka haɗa wannan clip ɗin ku nufi Villa domin isar da sako 'yan Najeriya ba sa buƙatar America a ƙasarsu? Quite alright. Shikenan. Wannan saƙon na isa. Yadda aka hana Najeriya shiga Nijar, aka dubi irin abubuwan da manufofin da sharrin da irin abin da zai faru, me zai hana ku yi gangami, malaman Najeriya? Maganganu fa, magana kaɗai ba zai isar ba, aiki ake buƙata. Ku yi gangami da shugaban A ɗin da shugaban B ɗin. Ba ku kuka kawo gwamnatin ba? Saboda haka yanzu hakki ne a kanku, ana wasa da rayukan al'umma. Wannan abun ba zai shafi zallan musulman Najeriya ba, kowa zai shiga ciki. Saboda haka abin da ya kamata shine, tunda kungiyan CAN ta yi addressing na wannan abin da ake faɗa kan ana kashe musulmi, ana kashe Kiristoci a Najeriya, ta ce ƙarya ne. To a haɗa kai da ita a tafi Villa, a je a yi magana a gaban shugaban ƙasa cewa mu ba mu yadda Amerika ta kawo mana ɗoki ba, muna da ƙarfin da za mu iya yakan 'yan ƙasanmu. In kuma muna 'yan mene, 'yan ta'addan da suka addabe mu a cikin ƙasa. An gane wannan? To wannan zai sa ƙasar ta zauna lafiya. Sannan bayan haka, wannan shine nasihata da kuma shawari zuwa gawa, zuwa ga dattijo. Sannan karkatar da magana zuwa ga matashi na Kaduna. Malam, ka ji tsoron Allah. Na ji maganan da malam yake faɗa akan cewa wai waɗanda suke cewa a yaƙi 'yan ta'adda a kawo ƙarshen su, su ebi 'ya'yansu su saka a cikin aikin police mana, a tura tare da su, su ebi 'ya'yansu su sa aikin soja mana. Duk malamin da yake ce a kawo ƙarshen su ya saka uniform a gan shi a gaba mana. Wannan magana ne na jahilci, wallahi tallahi. Wannan magana ne wanda bai da alaka da ilimi. Wai da Allah madaukakin sarki ce, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan hukuncin Allah sai ya ce kai da zaka yi hukuncin baka isa kai ba sai idan kana cikin aikin soja. Sai kana cikin aikin soja tukunna? Ko kuma dan yanzu ba za ka karantar da ayan ba kenan, ba za ka ce a ɗauki mataki ba, dole sai kana cikin aikin soja kawai saboda ka sha naira? Eh, saboda ka sha naira. Wai wannan shine aikin malamai a kasan nan? Dan Allah, me yasa kuke so ku zamo matsala wa kasan nan ne kan? Me yasa kuke so ku zamo matsala wa kasan nan? Wannan darkness psychology din wadda ake yakan kwakwalen mutane da shi, ana amfani da mantuwan talakawa ana jefa su cikin fitina. Wallahi malamai, duk wanda ya mutu a cikin wannan halin, wallahi kafanka na cikin wannan abun, wallahi da ka san me da ka je ka faɗa wa Allah. Ana cutan mutane, ana zaluntan su, ana raba mutane da gidajensu, ana koran su, ana eban su kaman awaki, ana karɓan kuɗin fansa. Wai ka ce wai ba za a fito a ce a ɗauki mataki a kansu ba, ko a yi shelling ɗinsu ba, ko su ajiye makamansu, ko a kawo ƙarshen su ba, wai sai dai mutum ya je ya shiga cikin faɗa. Ana maganan banza ne wannan. Kuma wannan maganan ma kwata-kwata bai da alaka da ilimi, bai da alaka da ilimi. Saboda haka aikin malami shine ya faɗa wa mutane gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da wasu suka taɓa zuwa Madina suka yi ta'addanci. Sun zo ne a matsayin baki, ya ba su, ya ce a ɗauke su wajen gari. Wezan garin Madina sai kasa ɗaukan jikinsu, sai ce a kai su wajen gari su sha nonon raƙumi da fitsarinsa domin jikinsu har ya saba sai su warke. Suka zo su suka kama mai gadin, suka kwakule masa idanu, suka kashe shi, suka kada raƙuman, suka tafi da su. Yan bandit kenan. Manzon Allah da ya sa aka bi su da wuri, kafin sallan azhar an cin musu, aka kawo su. Abinda suka masa shi manzon Allah ya musu, yasa aka kwalkwala idanunsu, aka ƙwace raƙuman, kuma aka watsar da su a wajen gari, can wajen dutse. Manzon Allah ya ce kada wani ya taimake su, kada a ba su ruwa, kada a ba su abinci. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya ce ina kallon ɗayan su na kwakulan ƙasa na ci, yana ƙoƙarin mutuwa. Wannan shine sakamakon ɗan bandit. Wannan shine hukuncin da ake wa ɗan bandit. Kai, Ka ji ko? Ka kiyaye Allah. Yawa, wannan shine hukuncin dan bandit. Yawa, ka zo ka sa hula tana sheki da zabiranka, kana juyawa, kana faɗan maganganu yadda ka ga dama, saboda kai ne muftil am a Najeriya. Kawai saboda kana jin alert ɗinka yana cika mene, yana cika asusunka, account ɗinka ya cika da kuɗi. Saboda haka jinin 'yan Najeriya da ake ta zubarwa a banza ne. Hujja ne dan yanzu idan ba a kyautata maka ba ka zama ɗan ta'adda? Kawai saboda Fulani 'yan uwanmu ba a ba su ilimi mai kyau ba, ba a kula da su ba, sai su zama 'yan ta'adda. Mu waye kula da mu a cikin gari? Akwai ruwan sha ne a cikin garin? Akwai tsaro a cikin garin? Akwai ilimi mai kyau a cikin garin? Yau wata nawa makarantunmu suna rufe? Ina lafiyan yake? Ina yake? Komi zero. Yau wata nawa makarantunmu suna rufe? Wata nawa yau? Duk wayannan abubuwan ba su ishe ka ba ya zama hujja a gare ka ba, shine kai a bar dan ta'adda ya ci gaba da ta'addancin sa ko saboda ka sha kuɗi a aljihunka. Wannan maganar banza ne wannan. Saboda haka duk wanda yayi ba daidai ba, hukuma ta hukunta shi. Duk dan bandit din da aka kama shi, in hukuncinsa ya kai hukuncin kisa, a harbe shi. Wannan shine abin da musulunci ya yarda da shi. Ba wani dan fashin da za a bashi mafaka, ba wani dan bandit din da za a bashi mafaka, ba wani dan bandit da za a bashi mafaka. Yawa, kuma malamai, ku ji tsoron Allah, aikin ku ba kare wani malami ba ne. Kun ko ba ƴan kwaram, ƴan maula, ƴan raraka. Malami ko kunya baya ji, ana zargin dan siyasa, wai ka zo ka kafa kujera kana cewa wai kai kana kyautata masa zato, duk abin da ake masa ƙarya ne, kaza kaza. Malami dan uwanka kuma shine kake masa mene, kake zagin sa, shine yake masallaci ke ƙoƙarin ceto al'umma. Ka duba irin abun kunyan da malamai suka yi ta a satin nan. Malam Murtala Asada yana ƙoƙarin a kare bayin Allah, a tsare jinin su, su kuma suna ƙoƙarin mene, tallan mutuncin sa. Kawai saboda abin da ake baku. Yan kwaram kawai, yan raraka, yan ci da addini. Yawa, Allah zai yi maganin ku, wallahi Allah zai yi maganin ku. Da sannu Allah zai yi maganin ku. Yawa, saboda haka ƙasar nan tana cikin wani irin hali, kuma malamai suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan. Dole mu faɗi gaskiya kawai, malam. Yawa, malamai suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan. Wallahi suna ciki. Yawa, suna ciki. A harbo missile, wai kazo kana cewa ƙarya ne. A'a, haba malam. Allah ya sawaki. Saboda haka to wannan shine abubuwan da ya samu al'umma, Allah da ya sawaki. Idan aka samu matsalan gurɓacewan akida, al'umma suka lalace, to an shiga uku. Allah ya kyauta. Saboda haka malai ya ce fa kana alaihi salatu wassalam awwala rasulin ila albashariyya, sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kana alaihi salam, sai kasance shi annabi Nuhu alaihi salam shine mutum na farko da Allah ya fara turowa zuwa ga mutane, ila albashariyya, zuwa ga mutane, ba'da hudusi shirki, bayan shirka ta samu a cikin mutane, fiha, a cikin su. Allah ya ce inna auhayna ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar da muka yi wahayi wa annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawan da suka zo bayan sa. Ai Allah ya ce wannan shine wahayin da muka yi zuwa gare shi. Annabi Nuh bayan ya shekara 40 Allah ya turo shi a matsayin annabi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah madaukakin sarki ya turo shi a matsayin annabi. To annabi Nuhu da aka turo shi a matsayin annabi, bayan shekara 40 da sai dai shekara 950 na wa'azi ne, wa'azi yake yi. Kuma bayan nan da aka zo tufana ta zo ta shafe mutane, kuma a bayan nan wasu malamai suka ce sai da ya sake kusan shekara 300 kafin ya rasu. In ka hada nawa kenan? Allah labarin wannan ya bayar. Ka taba ganin mutumin da ya shekara 1000 ne a nan duniya? Da ma annabi Nuh shekara 950 ma na wa'azi ne zalla. To kaga kenan. Saboda haka wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kana baina Adam wa Nuh asharatu quruni, tsakanin annabi Nuh da kuma wato ainihin da annabi Adam ƙarni 20 ne. Kulluhum alal islam, dukkanin wayannan suna tafiya ne akan musulunci, ba suna tafiya ne akan abin da yake ba na musulunci ba. Saboda haka annabi Nuh ya zo ne ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci, amma asalin abin da ya jawo fara bautan wani Allah sanadin sa hoto ne. Shi yasa hoto haramun ne. Hoto haramun ne fa. Dan sanadin hoto aka fara bautan wani Allah. Shi yasa Allah baya son hoto. Shi yasa manzon Allah bai taba ɗaukan hoto ba. Ba wai dan ba a zane da hoto a zamanin manzon Allah ba, ana yi. Akwai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukan hoto ba, taba yi ba.
An ji wannan kaman carbi ne, ai shegiya carbi. Tun zamanin an yawa carbi kusan shekaranta 3000 a duniya, amma kuma mai manzon Allah ya zo a lokacin sa akwai carbi, amma bai taɓa riƙe ta ba. Yawa, yasa an kaga ana haka ana haka da ita. Yawa, to mutanen ne ashabu shimal kenan. Eh, ga dauda, ga datti, ga wari, ga shirka, ga biɗa. Eh, Allah ya kyauta. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Saboda haka Ibn al-Qayyim, Allah ya kara, Allah ya masa rahama, yake cewa wa hadzal qawlu huwa as-sawabu qat'an. Wannan magana shine magana na daidai a yanke. Fa inna qira'ata Ubay ibn Ka'ab, ya'ani qira'an Ubay ibn Ka'ab fi ayatil Baqara, suratul Baqara, fa khatalafu ba ba'asa Allahu an-nabiyina, kana an-nasu ummatan wahidatan fa khatalafu. Mutane sun kasance ne akan mene? Akan addini guda ɗaya. Fakhtalafu, sai suka samu saɓani, suka rarraba. Fa ba'asa Allahu an-nabiyina, sai Allah ya turo manzanni. Wa yashhadu hadhihi al-qira'a qawluhu ta'ala fi surati Yunus. Abinda zai tabbatar da wannan shine faɗin Allah surati Yunus: wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Hakika mutane ba su kasance ba sai dai al'umma guda ɗaya. Fakhtalafu, sai suka samu saɓani. Saboda haka shi yasa Allah bai taba yarda mu kasance a cikin kungiyoyi ba. Shi yasa ƙungiya haramun ne. Ba a ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya haramun ne. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Haka Allah ya faɗa. Ba ƙungiya, ba kungiyanci. Yawa, amma irin kungiyan yan acaba, wannan ba addini ba ne, ku je ku yi abunku. Yawa, kungiyan yan makaranta, wannan ba addini ba ne, ba ce addini ba ne. A mu inda matsalan take shine in ka ce addini ne, to sai kai bayani akan abu. Yawa, kungiyan likitoci su je su yi abunsu. Yawa, kungiyan masu walda ku je ku yi abunku. Eh, kungiyan masu shayi ku je can ku yi abunku. Amma kungiyan musulunci babu ita. Sunan mu musulmai ahlus sunna kawai. Yawa, amma idan ka rude sai ka ce wai Allah ma dan ƙungiya ne. Kaga akwai kwaba a cikin wannan. Shine Allah ya sawaki. Saboda haka fahtalafu, sai suka rarraba. Saboda haka rarrabuwa a cikin al'umma sharri ne. Shi yasa babu inda rarrabuwa ya zama alkhairi a cikin al'umma. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ka zama musulmi, ya ɗan uwa. Zamo musulmi, kai musulmi ne. Huwa sammakumul, ku musulmai ne, musulmi kawai. Saboda shi yasa in ka kira kanka da suna musulmi ka huta. Inna ad-dina inda Allahil, ba wanda ya isa ya ce maka kai ba musulmi ba ne. Addinu al-islam, addini shine musulunci, kuma musuluncin nan shine sunna, sunnan nan shine musulunci. Al-islamu huwa sunna was sunnatu hiya al-islam. Musulunci shine sunna, sunna shine musulunci. Aman aqama sunna faqad aqama ad-din. Duk wanda ya tsaye da sunna to ya tsaye da addini, ya daidaito akan addini. Shi yasa manzo Allah bai taba ce dariqa ba, bai taba ce shi'a ba, bai taba ce naqashbandiya ba, amma ya ce sunna. Da bakin manzon Allah an samu kalmar sunna, amma ba taba samun kalmar dariqa ba, illa dariqa jahannama. Sai dai dariqa jahannama. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga saboda lokaci yayi, da na so mu kammala babi din, sai mu tsaya haka insha Allah. Mun muka zo za mu tashi yuridu rahimahullah anna ba'asatan nabiyyin sababuha ikhtilafun nas. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Akwai tambaya da wani a bawan Allah yayi akan hukuncin mutumin da ya zo yayi alola. Idan mutum yayi alola, yayi alola ne, yayi sallah, tukunna sai ya ga lam'a a jikin kafansa, to me matsayin sallan da yayi? To abin da malaman fiqh suke faɗa akan wannan shine, ina ga ko malami Alari yayi bayani shafafiyan akan wannan, cewa wa man nasiya lum'atan, dukkanin wanda ya mance lam'a, aw fardan min fara'idi alwudu, ko kuma wani farilla daga cikin farillan alola, a ada zai maimaita wannan wajen, zai zo ya wanke wajen, wa ada ma salla qablahu, kuma ya maimaita sallan da ya sallata. Saboda haka lokacin da ka zo kai sallan azhar amma da lam'a a jikin kafanka baka gani ba, sai da ka idar tukunna ka juya sai ka gani, sai ka fita ka je ka wanke wajen. Idan ka wanke wajen sai ka dawo sai ka sake mene?
Sai ka sake sallanka. Idan kuma ka manta ne kwata kwata baka gani ba, sai bayan wata guda kuka haɗu da wani a bayan ka ya ce, "Ni fa ranar na ga sallah, ka yi sallah, baya sai nake ganin bayan ka akwai lam'a, baka yi mai na ba, baka wanke shi ba. Ina so in gaya maka ni ma na manta kuma mu haɗu ba sai yau." Shikenan, malamai suka ce a zance mafi inganci ba za ka maimaita wannan sallan ba, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. Amma a mazhaban Malikiya suka ce sai ka maimaita ta ko ba bayan wata guda ne. Haka ne Malikiya suka fada. Amma sauran mazahib daga cikin mazahib suna ganin cewa tunda ba bisa ganganci kai ba, ba sai ka maimaita ta ba, Allah ya karɓa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah ya ce karfa altu. Allah ya datar da mu. Ina ga wannan shine. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin malam. Amin, amin. Ba abin da yake baka mamaki daga cikin mabiyan na Jos. Na'am. Lokacin da yake katobara. Na'am. Wai ya ce shi abin da yake bashi mamaki akan mabiyan na Jos shine a lokacin da yake katobara, yake barna, yake kuskure, sai ka ji ana ce Allahu akbar. To ana maka kabbara ne lokacin da ka faɗi wani abu na gaskiya. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Kama lokacin da kake barnan da duniya ta tabbatar barna ce, wannan bai kamata maka kabbara ba, sai dai a ce to subhanallahi malam, a dan sake dubawa ne. To amma matsalan shine sami ina ne inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna ne. Baka isa ba. Dole ne lokacin da shugaba yake magana sai dai kai ƙuri kal jussati amama al-ghasir. Kaga an koma an ɗauki wani tashabbuhi daga cikin tashabbuhin mutanen wa? Mutanen dariqa sufiya, dariqan Tijaniya. Don abin da shehu ya faɗa sai ka ce eh, ka yadda. Eh, don abin da shehu ya faɗa ka ce ka yadda. Suka ce inda shehu zai ce wannan wajen ba gini ba ne, hanya ne, kuma kana gani gini ne, dole ka yadda ka ce hanya, dole ka yadda ka ce hanya ne. Idan ka ne kawai bai gani ba. To kaga an zamo akwai barna kenan a cikin wannan. Saboda haka gaskiya shawari zuwa gare ku, a dattijo na Jos, ya kamata a ji tsoron Allah wa irin waɗannan abubuwan da Allah ya yi ƙoƙari a gyara su. Nasiha muke yi, a yi ƙoƙari a gyara su, don abubuwan da ya zamo al'amari ne na wanda ya zamo a rayuwa kowa ya san abun ga yadda yake, da Allah kar ka yi ƙoƙarin juya shi kamar da shi ba haka ba. 'Yan siyasa kar ka sake su gurɓata maka tafiyarka na addini, su gurɓata maka tunaninka, su kuma kai ka su baro ka. Sun yi wa mutane bila adadin irin haka, kuma sun kai su sun baro su. Saboda haka a yi hattara, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na malam, tambaya na ƙarshe. Na eh, ana magana akan cika ciki. Na'am. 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 Okay, ai ba ni nake yin karatun ba ma, ina ga ko ka ji karatun Ustaz Mika'il ne hala a zango. Eh, shine. Amma maganan bikin idin cika ciki bid'a ne. Bai da asali a shari'ar musulunci. Bai da asali a shari'ar musulunci. Bikin da muke da shi guda uku ne kawai a musulunci. Ranan Juma'a mu je idin Juma'a mu dawo. Sai kuma idin mene? Sai idin karamar sallah, sai idin babban sallah na azumi da na me? Shikenan. Amma maganan cika ciki a ranar Tasu'a ko Ashura, a yi taro a ci abinci a koshi, biɗa ne wannan, bai da asali a addinin musulunci. Musulunci bai karantar da wannan ba. Sadaka manzo Allah sallallahu alaihi yayi bayani akan cewa lokacin da ya zo Madina ya ce Allah ya canja muku da biki guda biyu, shine sallan idin lahiya da sallan idin azumi. Sai kuma taron da muke a sati wanda ake kiranta da suna Juma'a, mu haɗu a masallaci guda na Juma'a yi huɗu ba, kaga dan uwanka ya ganka, ku gaisa, a gaya muku saƙon Allah na sati da ya kamata ku gyara. To wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Saboda haka wayannan bidiyoyin domin mu watsar da su. Ka tuna mun ma akwai wani gyara da nake son yi na biɗa da wasu na ga wani wata gidan jarida da take mun ƙarya, sun ce wai na ce karatun Alƙur'ani domin mutum ya samu ci gaba a kasuwancinsa haramun ne. Ba cewa na yi karatun Alƙur'ani da mutum zai yi wa kansa yi tawassuli domin biyan wata bukatansa haramun ba, ba ma haramun na ce ba, cewa na yi biɗa ne. Cewa na yi takara biɗa ne, ka ji daga bakina.
Takara biɗa ne, bai da asali a musulunci. 'Yanci da addini wanda ba su da sana'a su suka nema wa kansu sana'a da abinci da shi a cikin rayuwarsu. Kazalika ka buɗe sabon gida ko ka buɗe sabon shago, ka kira wasu su zo su karanta maka Qur'ani, biɗa ne. Biɗa daban, maganan haramun daban. Biɗa shine ka ƙirƙiri abu a addinin musulunci wanda babu shi, amma idan ka zo cikin tawilinsa zai iya shiga cikin haramun din ba. To amma mene biɗa ba shi yadda malamai magabata suka masa suna cewa nayi biɗa ne. Ka je ka samu wani ƙato na zaune, ka bashi 50,000, ka ce maka karatun Qur'ani wai kana neman shugabanci, biɗa ne, ba addini bane. Ko manzo Allah bai karantar da wannan ba. Wanda ka je ka karanta shafi ɗaya kai tawassuli da shi, Allah ya biya ma bukatan ka yafi. Wanda kai ɗinki wa babanka sabon ɗinki, kai tawassuli, Allah ya biya ma bukatan ka. An fahimci wannan? Wannan shine karantarwar sunna. Saboda haka ina nan akan bakana, haka na faɗa kuma na sake maimaitawa. Saboda haka yin karatun Alƙur'ani a sabon gida ko a sabon shago ko a sabon wato ainihin mota, ko kuma ka yi karatun Alƙur'ani a karanta maka a sauke maka wai don a cire maka aljanu, ko kuma a sauke maka Alƙur'ani wai domin ka samu kariya a matsayin me, a aikinka da kake ko a shugabanci da kake nema, wannan biɗa ne, baya cikin karantarwar Annabi. An ji wannan? Abinda Annabi ya karantar shine kai ka karanta da kanka, ka yi addu'a, Allah ya biya ma bukatanka. Ka ɗauki littafin Al-Azkar na Imam Nawawi, addu'o'i burjigga su na neman kariya akwai, na tsari zuwa ga sihiri akwai, na neman ɗaukaka akwai, na neman ilimi akwai, na neman tsari daga mahassada akwai, na neman tsari da 'yancin kafa akwai, duk akwai. Ka je ka nema, ka yi addu'a, ka dogara ga Allah, kuma ka wanke zuciyarka, sai ka zauna lafiya. Ina ba ta an gane. Wannan shine karantarwar sunna. Duk wanda bai ɗaura akan wannan ba ya shiga miliyan 300 ma. Allah ya kyauta. Na busas. Na'am.
Game da hadisin da kace za ka yi bincike game da
Maganan karanta, okay, karanta ulhuwa kafa 10, eh, na yi bincike akan sai Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, cewa mutum ya karanta ulhuwa kafa 10 hakan na sanyawa Allah madaukakin sarki ya sanya shi a aljanna. Wannan ya tabbata ƙwarai da gaske, yana cikin ruwaya din da suka inganta. Amma mai 50 bai inganta ba, wanda Shehu Inyasi ya kawo. Wannan hadisi ne wanda yake da'ifi, bai halatta ba. Ku yi haƙuri, lokaci ya ja, masu tambaya su yi haƙuri sai wani sati idan Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mafita wa ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail mai ta'alim online, Allah ya masa mafita. Har yanzu yana tsare, muna fatan Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah ya ba wa 'yan uwansa da iyaye haƙuri da juriyan wannan jarabawa. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Dukkanin waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah ya mayar musu da sharrin su kansu. Allahumma rudda kaidahum ilaihim wa rudda makarahum ilaihim wa rudda dasisatahum ilaihim. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa anta. Allahumma ikfinahum bima shi'ta, Allahumma ikfinahum bima shi'ta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.